Zubar hawaye, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Nurse dai ta shigo da sauri ta ce, Alhaji Aliyu ya ƙarasa ɗakin Ahmad, likita yana son magana da shi. Da sauri suka fita daga ɗakin shi da Baffa Usman. Kai tsaye ɓangaren da aka kwantar da Ahmad suka nufa. Likita suka tarar a ɗakin yana tsaye ya dafa kan Ahmad. Bayan su Alhaji Aliyu sun ƙarasa shigowa. Likita ya dube su kafin ya fara magana. To Alhaji, yaron ku fa yana buƙatar addu'ar ku. Sannan kuma ya kamata a guji duk wani abu da zai sa shi cikin damuwa, gudun kamuwa da wani babban cuta. Kun yi sa'a ma jinin shi normal ne, bai hau ba. Ku matso kusa da shi, idon shi biyu, na yi masa magana, ya ƙi bani amsa kuma. Alhaji Aliyu ne ya ƙarasa tare da faɗin, Tashi Ahmad, mun gode ma Allah. Addu'ar mu ta karɓu. An ga matarka Aisha, yanzu haka tana cikin asibitin nan. Zumbur Ahmad ya miƙe tsaye kamar wanda aka tsokare shi. Yana faɗin, don Allah Abba da gaske? Ina take Aishar? Su waye suka aikata haka a gare ta? Murmushi Alhaji Aliyu ya yi kafin ya ce, Koma ka kwanta, kai da baka da lafiya, za ka ji komai idan ka samu lafiya. Lafiya ta ƙalau Abba, na ji sauƙi. Don Allah Abba mu je na ganta. Alhaji Aliyu zai ƙara magana, likita ya dakatar da shi da cewa, Alhaji, ku raka shi ya ganta. Hakan shi ne ƙarin samun lafiyar shi. Mu je gaba ɗayanmu. Don haka likita ya kamo hannun Ahmad suka fito daga ɗakin da aka kwantar da shi. Buɗe ƙofar ɗakin da Aisha take kwance aka yi. Baffa Usman ne ya fara shigowa, sai Alhaji Aliyu. Likita da Ahmad ne ƙarshen shigowa. Idon Ahmad ƙyam a kan gadon da matarsa take kwance. Da sauri ya saki likitan ya ƙarasa gurinta cikin sassarfa. Kamo hannunta ya yi wanda ba a ɗaura mata ƙarin ruwan ba. Ya ce, Aisha, ke ce nake gani? Waye ya aikata miki wannan mummunan abun? Haƙiƙa ba zan taɓa yafewa ba. An zalunce ni, an ɗaga mana hankali. Likita ne ya bi 'yan ɗakin da kallo tare da yi musu alama da ido. Ma'ana su fita daga ɗakin. Nan duk 'yan ɗakin suka fice da ɗaiɗai-ɗaiɗai. Goga kuwa, Ahmad ya ma manta da wasu mutane a ɗakin. Shi dai kawai matarsa. A daidai wannan lokacin ƙarin ruwan da ake mata ya ƙare. Ahmad shi ya cire mata da kansa. Tashinta ya yi ta zauna, ya kare mata baya da fulo kafin ya ce, Sannu my love, ya jikin naki? Shiru Aisha ta yi masa. Bai haƙura ba ya sake tambayar ta. Kuka ta saka mishi cikin shagwaɓa tare da faɗin, Ni dai na bar musu kai, na haƙura kawai, ka rabu da ni tunda ban tare ba. Ban gane abin da kike cewa ba. Su waye mutanen da kike nufi? Shigowar Anty Maryam ne ya dakatar da komai. Ta ce, Abba ya ce ku taso. An gama haɗa kaya. An saka a mota, ku zo mu tafi gida. An sallame ku. Hannun Aisha Ahmad ya kamo, kamar ba shi ne marar lafiyar nan da yake rai a hannun Allah ba. Harabar asibitin suka fito. Aisha kunya duk ya gama rufe ta, ganin fuskokin iyayensa a gurin. Shi kuwa Ahmad ko a jikin shi. A haka suka ƙarasa gurin da ake faka mota. Aka buɗe kowa ya shiga. Ahmad fuska ya yi, ya ƙi sake hannun Aishar har suka ƙarasa motar Mudansir. Ya buɗe musu gidan baya suka shiga. Ba wanda ya kula su. Kowa ya shige mota aka nufi gidan Alhaji Aliyu, wato Abba. Bayan sun ƙarasa gidan, kowa ya samu guri a falo saboda huta gajiya. Ahmad da Mudansir kai tsaye ɓangaren Mudansir suka nufa. Domin Ahmad yana buƙatar watsa ruwa a jikinsa. Suna shiga falon, banɗaki Ahmad ya nufa. Wanka ya fara yi da brush kafin ya fito, jikinsa ɗaure da rigar wanka. A nutse ya shirya cikin shigar shadda wanda ya ɗinka su na musamman. Zai yi angwanci da su. Already daman akwatunansa a shirye suke da kayansa da zai tafi da su gidan shi, wanda zai tare da amarya.
Mudansir tsokanan shi ya dinga yi da cewa, "Gawa ta ƙi rami, mai cutar love, na ji ɗin, ko ma meye ka faɗa, ina son matana." Ahmad ya bashi amsa da hakan. Idan ka kalli Ahmad, ya yi kyau cikin wannan shigar ta manyan kaya. Kamar ba shi ba ne wanda ya yi rashin lafiya, sai dai 'yar ramar da ya yi. A ɓangaren Aisha ma, ruwan wanka aka haɗa mata, ta shiga ta yi, tare da wanko bakinta. Ruwan wankan nata kuwa ya sha turarukan wanka, wanda Umma ta bayar a zuba mata a ciki. Anty Maryam ne ta shirya ta cikin wani material mai tsananin kyau. Daga ganinsa, ya ja kuɗi. Daga cikin kayan fitar da Ahmad ya ɗinka mata aka ciro su. Kwalliya mai sauƙi Anty Maryam ta yi mata. Ta kamo hannun Aisha su fito zuwa falo. Amma Aisha ta ƙi fitowa. A haka dole sai da ta yafa gyale a jikinta. Fitowarta ya yi daidai da shigowar Ahmad. Don haka, tsumammun idanuwansa ya zubo mata tare da murmushi mai isar da saƙon love. Idonta Aisha ta yi saurin ɗaukewa daga kallonsa. Ta nemi guri ta zauna kusa da Fatima. Addu'a Alhaji Aliyu ya fara yi tare da miƙa godiyar shi ga Allah. Daga nan ya fara ba ma 'yan falon labarin waɗanda suka ɗauke Aisha da kuma dalilinsu na yin hakan. Salati duk jama'ar falon suka fara yi. Daga ƙarshe suka fara yi ma Fido tofin alatsi ne. Ahmad a fusace ya ce zai sa a kulle Fido don ya manta da ita ma kwata-kwata. Alhaji Aliyu ya dakatar da shi da cewa tsuntsun da ya ja ruwa. Don haka kawai a bar Fido da hukuma tunda sun shigo ciki. A jira don jin hukuncin da za su yanke mata. Daga nan ya yi ma Ahmad faɗa sosai akan rayuwar da ya yi a baya. Jikin Ahmad duk ya yi sanyi ƙwarai, sai haƙuri yake ba wa mahaifin nasa. Bayan doguwar tattaunawa da aka yi, nan aka tsaida maganar Aisha ba za ta tare ba, sai ta ƙara samun lafiya. Gogon naku ya yi mursisi ya ce shi dai a bashi matarsa yau ta tare, ba sai an ƙara ɗaukar wani lokaci ba. Ya ƙara da cewa ko a gidan shi ma za ta warke. Ballantana ma babu abin da yake damun matarsa yanzu, tunda likitoci suka ba su sallama. Kunya ce sosai ta rufe Alhaji Aliyu, ya kasa cewa komai. Lura da hakan da Baffa Usman ya yi sai ya ce, "Me za a jira daman Alhaji? Tunda an ganta, ai a kai ta gidan mijinta, Allah ya ba su zaman lafiya. Ni ma yau zan wuce insha Allahu." Kowa ya yi na'am da haka, don haka a ranar Baffa Usman ya juya zuwa Yola. A ranar su Anty Maryam da su Fatima da ƙannen mahaifin Aisha suka kai ta gidan mijinta, tare da yi mata sallama, kasancewar sammako za su yi don tafiya gida. Da ƙyar suka rabu da Aisha, sai kuka take. Aure kenan. Da daddare aka rako ango, Mansur ne kaɗai ya zo, hannuwansa shaƙe da kaya niƙe-niƙe, don duk abokan sun juya. Tsiya kala-kala ya dinga yi ma Ahmad kafin ya yi masa addu'a da fatan samun zuri'a na gari. Ya tashi zai tafi. Ahmad ne ya yi masa rakiya zuwa inda ya faka motarsa. Kallonsa Mudansir ya yi kafin ya ce, "Ai dai a hankali dakta, she is a patient." Dalla malam yi min shiru, wai ina ruwanka da ni ne? Sa ido sana'ar. Dariya suka yi gaba ɗayansu tare da tafawa. Mudansir ya ja motarsa ya fice daga gidan bayan mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan. Ahmad yana dawowa falon ya ƙarasa gurin matarsa ya rungumo ta kafin ya ce, "Ki sa a ranki, gidan Ahmad babu yaji, ballantana sirri. Ina son ki matana, ba zan yafe wa Farida ba, ta wahalar min da ke. Ban ɓoye miki ba, na sanar da ke komai game da rayuwata. Matso na baki abinci ki ci, kafin mu je mu yi wanka tare da alwala mu miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala." Da ƙyar Aisha ta yadda ta ci kazar tare da fresh milk Ahmad ya bata a baki. Bayan sun gama ya nuna ma Aisha ɗakinta, don ya lura kunyarsa take ji sosai. Yana fita Aisha ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ta fito ta shirya cikin doguwar riga marar nauyi. Ta zura hijabinta, duk ta gama feshe jikinta da turare. Tana gamawa Ahmad ya shigo ya ce mata, "My love, kin gama?" Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta ce masa komai ba. Bayan ya ja su sallah, Sun idar, ya yi ma Aisha tambayoyi dangane da addini. Ta ba shi amsa daidai gwargwado. Dafa kanta ya yi ya yi mata addu'a, suka shafa. Daga nan na ce asuba ta gari. Zama suke yi mai tsafta a tsakaninsu. Sun gama fahimtar juna, kowa yana buƙatar ya ga ya faranta wa ɗan uwanshi rai. Suna gudun ɓacin ran junansu. Haka zama yake ko an yi aure, in dai da so da ƙauna, za a yi zaman lafiya. Duk da cewa tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Wani kulawa suke nuna ma junansu. Aisha ta zub da makamanta na kunya. Kulawa da tsantsar soyayya take nuna ma mijinta hankali kwance. Suna waya da su Fatima sosai har ma da mahaifiyarta. An yanke ma Fido da su Ladi Reza hukuncin shekara 1 a gidan yari. Da sharaɗin ba ita babu su Aisha da Ahmad ɗin. Hutunsu Ahmad ya ƙare, don haka suna ta shirye-shiryen komawa Saudiyya. Sun kira 'yan Yola sun yi musu sallama. Ana gobe za su tafi, suka je gidan Umma suka yi mata sallama. Ta yi musu nasiha mai ratsa zuciya, tare da ja ma Ahmad kunne sosai. Washegari suka ɗaga zuwa Saudiyya. Bayan shekara 3, Ahmad ya zama babban mutum magidanci. Ya kammala karatunsa, ya samu koyarwa a makarantar da ke Abuja. Don haka a Abuja suke zaune da matarsa Aisha. Yaronta namiji mai suna Aliyu, suna kiransa da Haidar. Aisha ta ƙara kyau da gogewa. Mudansir shi ma ya nutsu har ya auri Fatima ƙawar Aisha. Tana ɗauke da ƙaramin ciki. Baffa Usman ya dawo da mahaifiyar Aisha Halima, har ta haifi namiji, shi ma sunan shi Suleiman, kuma tana aikinta a wani asibiti da ke garin Yola. Yadikko ta zubar da makamanta gaba ɗaya, ta rungumi ƙaddarar ci gaba da zama da kishiya a karo na biyu, don tana cin arzikin Aisha ita da 'ya'yanta. Zumunci sosai ake yi da Nura da su Ahmad. A bakinsa suka samu labarin rasuwar Honorable Mahmud a hanyarsa ta dawowa Abuja daga Yola tun lokacin aurensa da Aisha. Aisha suna zaune da ɗanta Haidar da Ahmad a falo. Aisha ta kalli ɗanta Haidar ɗan shekara 3 da watanni. Ta ce masa, "Haidar, ya sunan yaron Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam?" Zamansa ya gyara a kan cinyar abbansa kafin ya ce, "Mommy, yaransa guda bakwai ne. Ga sunansu kamar haka: Alƙasim, Abdullahi, Ibrahim, Faɗima, Ruƙayya, Zainab, Ummu Kulsum." Kabbara suka yi masa kafin Aisha ta sake tambayarsa addu'ar da mutum zai yi idan yana cikin fushi. Haidar ya ce, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim." Addu'a yayin fara alwala: Bismillah. Addu'a yayin kammala alwala: Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Addu'ar fita daga gida: Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, my son, lallai siyan sabon keke ya kama ni. Cewar Ahmad kafin ya kalli Aisha ya ce, "An gaishe ki uwa ta gari. Allah ya baki ikon ci gaba da ba ma yarana tarbiyya na gari." Amin, Aisha ta ba shi amsa. Suna zaune a falo suna kallo. Haidar ya yi bacci. Ahmad yana zaune Aisha tana kwance a kan cinyar shi. Ya kalle ta ya yi murmushi kafin ya ce, "My love, lallai na zamo mai sa'a da samun ki a matsayin mata da na yi. Don kuwa a baya zamowa na yi mai hangen dala. Ina ta yaudarar 'yan mata, wanda hakan ya sa ni kasa fahimtar cewa ashe komai daga Allah ne. Har na miƙe hanyar Libya, sai da Allah ya haɗa ni da ke kika dawo da ni daidai. Da taimakonki na canza ɗabi'ata. Haƙiƙa rashinki zai sa ni zubar hawaye. Don Allah kar ki guje ni." Murmushi Aisha ta yi, ta ƙara gyara kwanciyarta a kan cinyar mijinta. Kafin ta ce, "Baban Haidar, ni ɗin taka ce har ƙarshen rayuwa.
Fata na Allah ya ƙara maka buɗi, ya tsare min kai daga faɗawa tarkon 'yan matan jami'ar Baze. Amin matana. Tammat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo wannan taƙaitaccen labarin nawa ƙarshensa. Allah ya sada mu da alkhairin da ke ciki, ya ba mu iko da amfani da abin da zai amfanar da mu. Mun gode da ba mu lokacinku. Mun gode, mun gode, mun gode.